Ga duk wani wanda yake amfani da katin bankinsa, ma'ana ATM card ɗinsa, wajen siyayya ta hanyar intanet, zai lura da wani abu guda ɗaya. Abin kuwa shine, duk sanda zaka siyayya akwai wani abu da ake ce mai OTP, wanda yake wasu lambobi ne za a turo maka kai amfani da su wajen tabbatar da cewa wannan katin kai ne mamallakinsa. To sai dai akwai lokutan da za ka yi ƙoƙarin ka sa katinka domin kai sayayya, walau a nan gida Najeriya ko kuma a ƙetare, amma ya kasance wani OTP ɗin baya zuwa, wanda kuma wannan zai hana transaction ɗinka kasancewa successful. To akwai abubuwa da dama da za su iya kasancewa su ne dalilan da ya sa wannan katin naka baya watso wato wannan lambobi na OTP. Ɗaya daga ciki shine idan katin naka sabo ne, hakan za ta iya cewa ba a yi profiling ɗin katin ka ba, saboda akwai abin da ake ce mai profiling wanda sai banki sun yi activating ɗinsa sannan zai fara international transaction. Kamar yadda muka sani, inda ka karɓi kati, normally za ka iya fara amfani da shi a ATM machine, amma kuma ba wannan shi yake nufin cewa za ka yi amfani da shi wajen sayayya ta hanyar intanet ba, wanda dole sai da wannan OTP sannan za ka yi amfani da shi wajen sayayya a intanet. To idan har katin naka ya kasance ba a yi profiling ɗinsa ba, don haka ba daman ka yi amfani da shi wajen sayayya ta intanet, abinda za ka yi shine, na farko za ka iya ɗauko lambar wayan wannan bankin naka ka kira su, sannan ka nemi cewa su yi ma activating ɗin wannan katin naka. Idan kuma ka ga wannan ya ma tsauri, ko kuma ba za ka iya ba, ko kuma shi wanda katin yake nasa ne, kai taimaka mai kake yi, don haka ba daman kai ka je banki da kanka ka nemi a mai profile ɗin kati, to za ka iya bin wa'innan hanyoyin. Na farko, abin da za ka yi shine kasance katin yana wajenka, sai ka je ATM machine na kusa da kai ka saka wannan ATM machine ɗin. Idan ka saka, zai watso ma wasu damammaki wanda zaka ga akwai ɓangaren withdrawal idan kana so ka yi withdrawing ɗin kuɗi ko kuma za ka yi transfer. Sannan akwai wani ɓangare da yake alamta pay bills, wato za ka biya kamar bill, wanda suka hada da bill na NEPA, siyan kati da sauransu. To a nan wajen za ka zaɓi Quick Teller ko kuma ka zaɓi Pay Merchant, wanda idan ya baka damammakin sai ka zaɓi Quick Teller. To a gaba zai tambaye ka menene account type ɗin naka, wato wani irin account kake operating. Idan account ɗinka saving account ne, sai ka ci gaba da danna saving account. Idan kuma ka san account ɗin naka current ne, shi kuma sai ka danna wato current. Bayan nan zai kawo ma screen inda zaka zaɓi wani irin payment kake so ka yi. To kar ka sa ko recharge card ko kuma electricity ko kuma da sauransu. Abin da zaka danna a lokacin shine sai ka danna others. Bayan ka danna wannan others ɗin, zai kawo ma dama inda zaka sa wato merchant code. To a ɓangaren merchant code zaka danna waɗannan lambobin, su ne 3 guda ɗaya, sai biyu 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 guda biyar. Idan ka danna wannan, su ne suke nufin 322222, su ne lambobin kenan. Sannan sai ka danna proceed. Kana danna proceed, zai kama wani waje wanda yake nuna cewa customer reference za ka sa a wajen. To customer reference abin da yake nufi shine lambar wayarka wanda aka yi attaching da wannan katin da wannan account ɗin, shi za ka saka a wajen. Kana saka wannan lambar wayar a wajen, sai ka danna proceed. Zai kawo ma wani shafi wanda yake magana cewa za a zari ₦1 na charges na wannan transaction ɗin da za ka yi. To a nan wajen wannan ₦1n za ka sa continue. To amma ba ₦1 za su zara ba, za su zara ₦101 kuma a kai. Kaga banda wannan ₦1n kenan, akwai wata ₦100 da za su zara. To suna zaran wannan, sai ka danna proceed. Kana danna proceed, idan transaction ɗinka ya successful, za ka ga ya sa ma success a jikin shi ATM machine ɗin. Idan ya sa ma success, to a nan kana expecting za ka ga sun ɗauki wannan 101. Amma idan ya yi failing, to ba za su ɗauki wannan kuɗin ba. Amma idan har ya kasance ya suka successful, to a nan take za ka iya fara amfani da wannan katin naka wajen sayayya ta hanyar intanet. Wannan ita ce hanyar da ake bi domin a yi activating ɗin kati ya fara karɓar OTP. Idan har kai ma kana da wata hanyar da kake bi domin kai amfani da katin naka, wato kai profiling ɗinsa, to za ka iya sa mana a ɓangaren comment, in ya so wasu ma sai su gani su karu. Wannan dai wata hanya ce wanda mutane da yawa suna amfani da ita kuma tana musu. Kuma ni kaina ina amfani da wannan hanyar domin in yi profile ɗin katina na OTP. To sai mun haɗu a shiri na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.